Idan har wayarka tana overheating, wato tana yawan ɗaukar zafi ko da ba lokacin zafi ba ne ba, ga dalili zan faɗa maka yanzu. Idan ka kasance mai amfani da waya da caja ta a lokaci guda, wannan zai iya lalata wayarka, kai ƙarshe ma zai iya lalata gaba ɗayan injin wayar ta daina aiki. Sannan akwai wasu manhajoji da suke aiki a background, su ma idan ya kasance suna amfani, sannan kana amfani da datar ka kuma kana caji, wannan zai iya lalata maka batirin waya gaba ɗaya. Mu kiyaye waɗannan matakai domin mu samu lafiyar wayarmu, sannan ta daina ɗaukar zafi, domin yawan ɗaukar zafin waya yana jawo matsalar inji kai tsaye. Mu kiyaye wannan, mu kiyaye lafiyar wayarmu. Idan wannan bidiyo ya yi amfani a gare ka, ka yi sharing ɗinsa zuwa ga waɗanda kake ganin za su amfana, sannan ka danna min like domin ka yi encouraging ɗina a koda yaushe. Idan wannan shine farkon zuwanka channel ɗinmu ko shafinmu, muna so ka yi subscribing channel ɗinmu ko kuma ka yi following page ɗinmu domin samun shirinmu a duk sanda muka sauke shi. Mun gode.